A nan muna a bakin kasuwar katako ta birnin Yamai, fadar gwamnatin ƙasar Nijar, da ke zama ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin kasuwanci na ƙasar. Kuma a kowace shekara da zaran kakar kayan marmari ta kama, 'yan kasuwa kan makare wannan kasuwa da kayan abarba, wacce ke zama a sahun gaban kayan marmari da jama'a suka fi sha'awa a wannan lokaci. Sai dai kuma ilahirin kayan abarbar ana shigo da su ne daga wata ƙasa makwabciya, domin kuwa ba a noman wannan haja ko misƙala zarratin a jamhuriyar Nijar.
Lallai abarba tana fitowa daga Cotonou ko Cotonou Sawai, abu ga Alada, ka gane, can muke fitowa da ita. Za ku iya rinka shiga daji ku kama bi cikin gonaki. In yanzu misali ka tawo ga gona arna ya gwada ma, in kayan sun kwanta ma ka ba da abansin ka, in kaya ba su kwanta ma ba sai ka je gaba kuma ka ce a gwada ma wasu kaya, sai ka sami wanda ya kwanta ma. Tunda kai in ka zo nan ka san abin da ka in ka kalala abu ka sani tun daga can. Kenan dole tun daga can ka zaɓi abin da ke maka daɗi, ka gane, abin da ka san in ka zo nan yana gyara ka.
Manyan 'yan kasuwa da ke shigo da hajar abarbar da ƙasar Benin zuwa Nijar kan bayar da ita ne sari ga manyan 'yan kasuwar abarba na birnin Yamai, waɗanda su kuma kan bayar da sarin ta ƙwarya-ƙwarya ga ƙananan 'yan kasuwa masu sayarwa jama'a a gari.
In dai akwai kasuwa, kowace rana mutum yana iya samun mota guda ana kawowa. Daga cikin motar nan ana iya a samu ko kamar ɗan ƙwaran ɗan anana suna iya kai kamar ɗa 4,000 har da 200 ko kuma da 300 sama. Masu baro dai hakan ga da waɗanda ke janhol haka, masu tebur suna aza su ne ga zakwa suna siye gare mu.
Ya zaka dai tarin matasa ne suka rungumi wannan sana'a ta sayar da abarba, wacce suke sayowa suna kasawa a saman tebura a bakin titi, a yanda wasu su ke loda ta a saman wilbaro wato burwet, suna yawo a saman tituna suna sayarwa jama'a ɗaya-ɗaya ko kuma yanka-yanka.
Abarba a katako ne nake zuwa ina saro ta. In na tai wata rana ina iske arha, ina ya ɗauko kowa ta jikka 10, jikka 12. Wata ran ko tana hau biske haka nan kuma tana yin ragewa haka nan. In kasuwa ta yi daɗi ina sai da jikka 20, 20 ko 22 da haka.
Ko da shike cewa akwai masu sarrafa abarba zuwa lemun zaƙi a ƙasar ta Nijar, akasarin jama'a dai na shan abarbar ne kai tsaye domin morewa bakin su.
Wallahi ga abarba ce nake na ina kwasa. Kusan kullum ina sayan ta ina sha. Ina sayan ta ina shan ta sosai ma. A yini dai wata ya saya guda, in akwai jama'a ana sayan biyu, bayan da bai kama. Ya danganta da yawan mutanen da ke nan zamna a wurin. Sai a saya wannan.
To mene fa'idar ta gare ka?
To fa'idar ta ma ya sama akwai zaƙi kuma tana ƙara lahiya, ga akwai abubuwa da dama tunda kayan marmari ne, tana da cikin kayan marmari sosai.
Sai dai saɓanin mafi yawancin kayan marmari da ke cin kasuwa su watse a cikin 'yan makonni, kasuwar abarba kan kwashe watanni tana ci a shekara, inda take zamowa tushen samun kuɗaɗen shiga ga jama'a da dama, musamman ma matasa.